والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To da farko muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya raya mu ya nuna mana wannan rana wadda muka haɗu a wannan muhalli domin raya a munasaba ta miladin a ɗaya daga cikin aimatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, shine imami na takwas, Imam Ali Rida alaihi salam. Kuma kamar yadda ya gabata, ba yau ne ya kamata a ce mun yi wannan taron ba, kusan tun rana ya ta yau ne, tun rana ta yau da ta gabata ya kamata a ce mun yi wannan taron. Sai kuma bisa hukuncin Allah da kuma jarrabawarsa, sai Allah ta'ala ya jarabe mu da wani dalili wanda ya sanya wato ya zama taron bai gudana a daidai ranar da aka shirya zai gudana, wato rana ya yau. Wannan dalili shine rasa wani babban bango a cikinmu, wanda kamar yadda bayani ya gabata rana ya ta yau, na yi imani da Allah subhanahu wata'ala cewa da ba dan baya raye a wannan duniyar ba, bisa wasu bayanai da muka samu a rana ya ta daga waɗansu yan uwa, da tuna tare da shi a wannan muhallin muna gabatar da wannan munasaba din mai albarka. Kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi abin da ya zaɓa, ya kasance ya jaraba mu da raba mu da shi. Fatanmu shine Allah ta'ala ya jaddada rahamarsa gare shi kuma ya riskar da shi da masoyansa, su ne a aimatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, kamar yadda ya samu shaida daga bakin hatta waɗanda ba 'yan Shi'a ba. Kan fahimta, yana da wata inkiya wadda ake masa lakabi da ita, kuma duk inda duk wanda ya ji an ce shine ya rasu, to farko abin da ke fara faɗe kenan shine hasken Ahlul Bait. Fatan mu Allah ta'ala ya kai rahama, kamar yadda malam yake faɗe cewa a muna fatan, na san na ce kowanne ɗaya daga cikin mu ya sadaukar da dukkanin ladan da Allah zai bashi sakamakon halartar wannan muhalli, mu tattara mu mika zuwa ga dan uwan Malam Muhammad Mahi, kowa zai sallama, haka ne? To muna fata Allah subhanahu wataala ya tattara dukkanin ladan da zai bamu sakamakon raya wannan munasaba ta miladin Imam Aliyu Rida alaihi salam, ya kai ladan zuwa ga dan uwan mu Malam Muhammad Mahi dan alfa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma kamar yadda muka sani, dama ita jarabawar Allah haka take. Wannan satuttukan sun zama mana satuttuka na jarrabawa, saboda yau kwana 4 kenan, kuma akwai wani dan uwa, shi ma shine wakilin yan uwa musulmi almajiran Maulana Said Ibrahim Zakzaki Abdullahu na garin Tarai a santar Kafin Dalawa, wato Kibiya Local Government kenan. Shi ma yau kwana 4 ranar Alhamis Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Muna fata Allah ta'ala ya jaddada masa rahama. Kuma mun zo wannan mahallin muna yin juyayi da kuma jimami akan wayannan rashe-rashen da aka yi mana, sanar cewa a nan gano ma shi ma wani dan uwa almajiran Maulan Musa Ibrahim Zakzaki, shi ma a cikin wannan satin Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa. To dama dukkanin mu gaba ɗaya mu abin da muke sauraro kenan. Fatan mu, muna fata Allah subhanahu ta'ala waɗanda suka gabata Allah ta'ala ya karɓe su a matsayin shahidai, ya riskar da su da Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Mu kuma da muka rage, Allah ta'ala ba mu ikon cika alƙawarin da muka yi wa Allah na har ƙarshen numfashi mai zama muna taimakon addinin Allah dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A da yake dare ya riga ya tura, kuma an ja hankalin yan uwa akan wato a saurari jawabin da za a gabatar domin ya kasance an fahimci hakikanin saƙon da yake cikin jawaban. To babu shakka wannan abin da aka yi na tambayoyin nan to ya ƙarfafa mun gwiwa ƙwarai da gaya. Saboda me? Saboda wannan shi yake nuna kenan cewa lalle ana sauraron abin da ake faɗa idan ana magana. An fahimta? Domin za mu ga cewa duk waɗanda suka fito suka amsa tambayoyin nan, kashi 95 cikin 100 kuma 97 cikin 100 sun amsa abubuwan da ake buƙata daidai wa daidai, kamar yadda aka faɗa cikin jawabin da aka faɗa. Kaga wannan shi ke nuna kenan cewa ashe ƴan uwa suna saurara da kunne na basira. Kuma wannan daman shine abin da ramin da nake kwakwafawa idan aka bani dama irin wannan, shine cewa a dukkanin wanda muka haɗu a nan domin Raya munasabarsa, walau ta farin ciki ce da murna ko kuma walau ta juyayi ce. To babban abin da yake kan kalubalen mu shine mu yi koyi da halayen wanda muka taru. Mun ji irin abubuwan da aka gaya mana dangane da halayen Imam Ali Rida alaihi salam na tawadu'u ne da yawan ibada da kuma falaloli da manaƙibobi irin waɗanda a muka ji tattare da al'amarinsa, ta yadda ya zama shi Imam Ali Rida alaihi salam ya yi alƙawari cewa duk wanda ya ziyarce shi, to babu shakka zai tseratar da shi a wannan muhallin guda uku, wanda ɗaya daga cikin yan uwa wacce ta amsa tambayoyin nan ta zo ta amsa mana daidai wa daidai. To fatan mu shine kada mu yi sakaki da ziyarar a'immatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, komai rintsi komai wahala. Idan Allah subhanahu ta'ala ya ba wa mutum dama ya je ya ziyarci Imamu Ali Rida alaihi salam a inda yake kwance a Mashhad, wannan shine abin da yafi. An fahimta? Idan ko mutum bai samu dama ba, to ba bai gagara Allah subhanahu ta'ala ba. Idan ka ziyarci Imamu Ali Rida alaihi salam daga inda kake, wanda ake cewa ziyara daga nesa, Allah ya cika maka wancan alƙawari. Ko zai gagara Allah? Kuma Allah karimi ne. An fahimta? Sadaka duk lokacin da muka ji abubuwa a nan, to mu yi ƙoƙari mu tsayu da yin koyi da waɗannan kyawawan abubuwan. Wallahi shine abin da zai ci, wato zai tabbatar mana da kwaɗayinmu da fatanmu ga Allah subhanahu wataala na cewa muna so ne mu rayu a wannan duniya a irin tafarkin da a'immatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam suka rayu, kuma mu bar duniyar akan tafarkin su, mu je mu riske su insha Allah. Sarka fatan mu dukkanin abubuwan da muka ji a wannan muhalli na falaloli da manaƙibobi na Imam Ali Rida alaihi salam, Allah ta'ala ya ba mu ikon kwatanta waɗansu daga cikin su dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma Allah ta'ala ya ba mu ikon wato ya raya mu, ya nuna mana wa'ansu lokuta na gaba waɗanda muke haɗuwa a wannan muhalli domin wato raya munasabobi irin waɗannan. Kamar yadda ji Umar Abdullahi Ammi yana magana akan cewa an ɗiga ɗan ba na foundation ɗin gabatar da gagarumin wato taron Yawmul Gadir a wannan muhalli ɗin, Allah ya yarda. An fahimta? Sadaka kaga yanzu muna da cikakken lokaci. An fahimta? Yau muna 21 ga watan Zulqaida. An fahimta? Sannan kuma akwai watan Zulhijja wanda sai 18 da shi ne ma ranar Gadir take kasance. Saboda muna da cikakken lokaci, muna da cikakken lokaci wanda za mu yi abin da ya dace dangane da ganin cewa an yi gagarumin taron da ba taɓa irinsa ba a kan abin da ya shafi wannan rana ta Yawmul Gadir a wannan muhalli kamar da muka saba. Fatan mu Allah ta'ala ya raya mu, ya nuna mana wannan lokaci, kuma ya tabbatar da mu akan tafarkin Ahlul Bait alaihi salatu wassalam dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma abin da ɗaya daga cikin a'immatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam yake faɗe cewa ku raya al'amuran mu, Allah ta'ala ya ji kan wanda ya raya al'amuran mu. To muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa wannan addu'ar ta Imami alaihi salam akan mu, ya ji kan mu tun muna nan duniya dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Don nake cewa wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin.